Magana shiga APC ga gwamna Abba, amma Abba ya caccaki Ganduje ya kuma ba Kwankwaso a batun garkame makarantu da ya ce a karnin baya.
Dimokuraɗiyya ake yi, wajibi ne ibada tarihin da ya ga dama a zuciyarsa, kuma ka san in kai wa gida laifi akwai buƙatar ka ɗan yi ɗauraya aiko.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka ranga min tambaya, Kabiru.
Da Allah ka ɗaura alaula.
To.
Sai ka ga liman ya buga eh, da aka yadda ya ka sallah ba tare da an canza alaula ba?
A'a, sai in kama shi in jawo shi bayan karɓi sallar.
To ya ce tun da bai gamsu da tsarin Gandujan nan ba, dan me zai faɗa gidan da yake shine jagora, Alhaji Garba?
Ai ya halatta ka gaya wa iyayenka su gyara in sun yi kuskure, ya halatta. Abin da ba a so kawai ka ci mutuncinsu.
Amma a cikin kasuwa, a cikin taron jama'a, makiya zai je tsinka Ganduje fuska a cikin wannan taro, Alhaji Garba?
Tarihi ne ya faɗi abin da ya ga dama, mu ba ma faɗa abin da muka ga dama mu 'yan gandujiyar.
Anya anya wannan auren bai lalace ba?
Aure kai kake so ya lalace, mu abin da muka yarda da shi, al'ummar Kano sun gamsu da abin da za a zo a yi a Najeriya, kuma muna nan muna addu'a.
Alhaji Garba, kana da yarinya, saurayi na so, har ma an sa rana. Wata ran kawai saurayin da ya zo kana zaune a ƙofar gida ya kaure ka da mari. Ya matsayin wancan sarki a wajenka?
Sannan ma za a yi aure.
Eh?
Ai shedan da ya turo shi da ya mare ni ne? Ni da aka mara sai in zauna in kula ce to mai Allah yake nufi, jarrabawa ce, Allah bari in ci wannan jarrabawa, ba zan hada aure ba.
Kai na baba, kai na baba.
Ai yar ma ba zan yarda ta sani ba, sai in ja baki na in shiru. Ai al'amarin duniya haka yake ga mai hankali.
Kuma ran da aka ɗaura auren sai ka ce a bita da gara a kai masa ya ci banza?
Ni wallahi sai na ninka garan ma ita tuwo ya karata. Ba duniya ba ce? A'a. Ai gani yake yayi abin da ya ga dama ko?
Yanzu ka yarda cewa Abba ya faɗa abin da ya ga dama akan Ganduje, daman so nake in rubuta ka.
In ka rubuta ni ma na rubuta din akan gaskiya. Idan Abba ya faɗa Ganduje magana, ai wani abu ne na siyasa.
Kai ma ka yarda cewa a wancan karnin an yi abin da ya ce?
Ka sani fa a rayuwa ta duniya, shi Abba yanzu ai malamin jami'a ne na siyasa ko?
A wace jami'ar?
Ai yanzu a jihar Kano duk wanda isan Abba ya san Ganduje ya san Kwankwaso. Ya gama zama professor.
To na gane, na san inda kake nufi, jami'ar saka kuka da takaicin 'yan kasuwa na Kano ko?
Kamata yi a ce duk ɗan jihar Kano ma in dai ya shekara 20 a wannan siyasa ta wannan karni, kawai a baya certificate ya zama professor na siyasa.
Alhaji Garba Kore, wanda ke bacci da ido ɗaya saboda ƙwarilla ya gani ya faɗa kan aikin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, ya ce lissafin siyasa yana tafiya daidai domin talakawan Najeriya duk ƙashin wuya ya ja baya, fata da murmur kowa ya murmure, lamarin da ya ce yanzu haka a Najeriya hatuwa ana masa yanga.
Abokin aiki, ka dai ji sun Atiku a ruwa ko daga nan ana yin nan, daga nan ana nan, wai jam'iyyun adawa ne ma suke cewa ba za su bai wani takara ba.
Cewa ya zargi shugaba Tinubu da tsoratar da masu faɗin ra'ayin bakinsa a gwamnatinsa.
Ni a gani na ba gaskiya ba ne. Domin ni da kaina ina roƙon 'yan adawa su fito su yi adawa a wannan gwamnati tamu. A fito a yi adawa mai tsafta. Akwai guraren da 'yan adawa ne za su nusar da gwamnati, su gaya wa gwamnati ba kya daidai a guri kaza, kina daidai a guri kaza. Su kuma irinmu masu kare jam'iyya da gwamnati namu, mu kuma gunda ba a yi waje gwamnati adalci ba ko jam'iyya adalci ba, mu kuma mu zo mu kare. Haka ake dimokuraɗiyya a rayuwa, amma sun ƙi su adawa, sai sun je sun tara mutane a gari, sai mutum ya hau duro idan ga wannan gwamnati azzalima, to azzalima da taimaka me?
Idan kare ce a kashe fitila a cikin ɗakinsa, me kake nufi zai faru?
Wani zai cuta, ɗan namansa zai sace, ɓarawon nama.
To me yasa ku ba kwa so a gaya muku gaskiya ne?
Mu ko muke so a gaya mana gaskiya, wa aka kama wajen faɗar gaskiya, waye shi, waye ya fito ya ce Tinubu?
Ai da yawa an ga mutanen da a da sun yi shiru, amma daga baya bacin sun fara fitowa suna faɗin ra'ayi da gaskiya, sai ka an ce hukumar EFCC na gayyatar su.
A wannan masu hukumar EFCC tsakaninsu da masu satar Najeriya ba ruwan gwamnati. Ba kuma za mu hana, kuma ko gobe aka yi wannan kullum muna kira ma a cikin gwamnatin ma idan EFCC ko ICPC ta gano ɓarawon gwamnati, ɓarawon ƙasa wanda yake sace kayan ƙasa, a kama shi, a kai shi, a kulle shi da abin da ya ɗauka.
Me cewa zai dawo kullum shi ake jira, to saboda me?
Saboda so zai zo da daɗi da yara suke cewa oyoyo baba a banza suke ba alewa bace da yan da ɗan leman zaki.
Yanzu haka dai jam'iyyar APC a jihar Filato ta shiga rudani domin jam'iyyar PDP ta ce gwamnan Filato tun da ya tsallake ya koma APC bayan ya gama shan darba, ya kamata ya sauka a gwamna a sake gudanar da zaɓe, in ji Jana John, tsohon gwamna.
To ai magana daban ka tafila daban wajen aiki. Yanzu ɗan adam yana tsaye yana surutu sai ya gama gine gari da aiki ko?
Ita kuma katafila a zahiri ai kaga ɓarzawa take tana gyarawa. To idan zafi ne na irin an rasa romo, roman demokuraɗiyya. Kai ne ka gama abinka, ka kafa gwamnati, mai gwamnatin ya ɗauke a basa ya gudu da ita. In ka ga dama ka bi shi, in ba za ka bi shi ba ka zauna kai ta korafin banza.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru.
Me yasa bera ya ce baya tsoro baya iya kwana a fili?
A bera ya magana biyu a
To ku idan ba tsoro kuke ji ba, me zai sa ba za ku ce sauka ba a canza zaɓen domin ku gane ƙarfin ingancinsa?
To me zai hana mu jin tsoro? Akwai wani ɗan adam da zai ce baya tsoro? Ai babu shi a duniya. Mene wane a yaushe ma muka gaya maka ba ma jin tsoro? Ai ka ga a shi ka yi ma neman lahira ne. Sallah ma mai tsoro ne yake yi. Ko Kirista da imani da Bible ko? Tsoro ne yake kai shi coci. Ai mana tsoro shi da yake ƙoshi da giya ya kashe ɗan adam. Amma duk mai tsoro to zaka same shi akwai rahamaniya a zuciyarsa. Wa ya gaya maka gwamnatin Tinubu ba ma jin tsoro? Muna jin tsoro.
To Alhaji Garba, mai dariya da safe sau da yawa yana manta abin da ake jiran faruwa da yamma, ka yarda da wannan?
Dariya da safe ƙoshin dare ne yake kawo ta, sai ka ƙoshi da daddare kake dariya da safe. To wanda ka na tika dariya da safe to ya samu kyakkyawan girki da daddare ya ɗiba, ya kwanta lafiya lau, kuma da 'yan canjin sa ragowa 'yan tara da zai dafa yar wai na kwansa idan 'yan shati ɗinsa da kauri. Sai ka ga ina dariya ka.
Kaza ta ce yunwa ba ta cutarwa sai ta ga tukunya a wuta, saboda me yasa ta faɗa haka?
Dabara take dan asiziki da ita ta sace abinci, dabara take. Idan ta faɗa haka ai kaga sai ai wasa rere da ita ko? Abin nan ba ruwana, ni ba gunku na zo ba, ba ruwana. Sai ta ɗaya bai komai. Eh, kowa da wayansa, Kabiru.
Ba ka tsammanin wanda ya kulle ƙofar tambaya ya toshe ƙofar ganin ilimi?
Ko shi yayi da ilimin, baka ga ilimin yayi ba sai a faɗa a ma'aiki? Ai jahili ne ya san girman Allah da banzo. Ai shi yanzu a zamani ya kai zamani, in mutum ya koshi da ibada ya koshi da karatu sai ya ce annabi ne shi. Gashi nan an yi a duniya guri da yawa yan iska ga su nan. Ai kaga ai gwanin haɗa wutar lantarki shi ke cewa baya tsoronta ko? To da sannu kuma sai ta kashe ɗan banza. Mu abin da muka yarda da shi a duniyar nan a haɗa kai. Idan har wani mutum ya yunkura ya ga akwai wani abu da gwamnatin nan take masa ba daidai ba, wallahi ko mu ya gira ya gaya mana za mu yi wa gwamnatin adawa.
Me yasa rana ba ta faɗin sirrinta amma inuwa ke tona mata asiri?
To ya rana za a fasan sirrinta ma, wa da wa za ta yi zancen, wa za ta gaya wa? Mu ba tsakaninmu da ita ta haska mana duniya ba?
Inuwa na tona mata asiri ai.
Ai sakamakon rana ake samun inuwa, in ba rana ba inuwa ai, sai dai duhu.
Yanzu haka dai ana maganar shiga APC ga gwamna Abba, amma Abba ya caccaki Ganduje ya kuma ba Kwankwaso a batun garkame makarantu da ya ce a karnin baya.
Dimokuraɗiyya ake yi, wajibi ne ibada tarihin da ya ga dama a zuciyarsa, kuma ka san in kai wa gida laifi akwai buƙatar ka ɗan yi ɗauraya ai ko?
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka ranga min tambaya, Kabiru.
Da Allah ka ɗaura alaula.
To.
Sai ka ga liman ya buga eh, da aka yadda ya ka sallah ba tare da an canza alaula ba?
A'a, sai in kama shi in jawo shi bayan karɓi sallar.
To ya ce tun da bai gamsu da tsarin Gandujan nan ba, dan me zai faɗa gidan da yake shine jagora, Alhaji Garba?
Ai ya halatta ka gaya wa iyayenka su gyara in sun yi kuskure, ya halatta. Abin da ba a so kawai ka ci mutuncin su.
Amma a cikin kasuwa, a cikin taron jama'a, makiya zai je tsinka Ganduje fuska a cikin wannan taro, Alhaji Garba?
Tarihi ne ya faɗi abin da ya ga dama, mu ba ma faɗa abin da muka ga dama mu 'yan gandujiyar.
Anya anya wannan auren bai lalace ba?
Aure kai kake so ya lalace, mu abin da muka yarda da shi al'ummar Kano sun gamsu da abin da za a zo a yi a Najeriya, kuma muna nan muna addu'a.
Alhaji Garba, kana da yarinya, saurayi na so har ma an sa rana. Wata ran kawai saurayin da ya zo kana zaune a ƙofar gida ya kaure ka da mari. Ya matsayin wancan sarki a wajenka?
Sannan ma za a yi aure.
Eh?
Ai shedan ne ya turo shi da ya mare ni ne? Ni da aka mara sai in zauna in kula ce to me Allah yake nufi, jarrabawa ce, Allah bari in ci wannan jarrabawa, ba zan hada aure ba.
Kai na baba, kai na baba.
Ai yar ma ba zan yarda ta sani ba, sai in ja baki na in shiru.
Wato yau dai ka ƙara tabbata duniya almara.
Ai al'amarin duniya haka yake ga mai hankali.
Kuma ran da aka ɗaura auren sai ka ce a bita da gara aka yi masa ya ci banza?
Yi wallahi sai na ninka garan ma ita tuwo ya karata. Ba duniya ba ce? A'a. Ai gani yake yayi abin da ya ga dama ko?
Yanzu ka yarda cewa Abba ya faɗa abin da ya ga dama akan Ganduje, daman so nake in rubuta ka.
In ka rubuta da ma na rubuta din akan gaskiya. Idan Abba ya faɗa Ganduje magana ai wani abu ne na siyasa.
Kai ma ka yarda cewa a wancan karnin an yi abin da ya ce?
Ka sani fa a rayuwa ta duniya shi Abba yanzu ai malamin jami'a ne na siyasa ko?
A wace jami'ar?
Ai yanzu a jihar Kano duk wanda isan Abba ya san Ganduje ya san Kwankwaso. Ya gama zama professor.
To na gane, na san inda kake nufi, jami'ar saka kuka da takaicin 'yan kasuwa na Kano ko?
Kamata yi a ce duk ɗan jihar Kano ma in dai ya shekara 20 a wannan siyasa ta wannan karni kawai a baya certificate ya zama professor na siyasa.
Dan me?
Jihar Kano. Saboda ilimi kala kala. Kana cewa Ganduje, Abba gida gida ya gaya Ganduje magana, me ya faɗa masa ma?
To ni na ɗauka za ka kwana da takaici da kuka ka ce wannan shigowar ma ka lalata magana daga yanzu a bayyanta.
Ai ni ba sakare ba ne. Ai dan an faɗa da babana ba zan ce a kashe gari ba. Eh, ba komai baba, ka yi haƙuri baba, dama haƙuri ta gada.
Amma ka san wani abu mamaki?
Menene abu mamaki ka?
Magoya bayan Kwankwaso da yawa sun ƙaurace wancan taron na yan a ci daɗi lafiya a yi.
Ai daɗi aka girka ne zai ɗauke ya gudu da shi. Ka ga in sun yi fushi suna ƙorafi, to ka ji ma wannan aka zaga, wannan su ne za su yi ƙorafi mu ce Allah ba ku haƙuri. Eh, ba mu.
Alhaji Garba, me yasa idan gaskiya ta zo da wuri ana kiranta rashin kunya ne?
Eh, wato da zafi aka sako ta ne. Kafin ita so ake a saya ta in za a yi ta aiko. Eh, idan ɗa zai gaya baba gaskiya sai ya ɗan yi dabara ya saya ta irin baba na riƙan nan ko?
Amma da gaske ne ba kowace fitila hasken ta ke zama alheri ga mutane ba?
Ai duk wani haske in ba na Allah ba ne duhu ne. Eh, fitilar duniya ai kazanta ce, zaka je lahira da ita ne?
To shi Abba menene yake ƙoƙarin rinjaya sai tafi wancan hasken APC tunda shi Madugu ya ce baya ra'ayi?
A yanzu a Najeriya mai ƙauna Abba addu'a zai wa Abba. Abba Allah ya kawo maka mafita.
Alhaji Garba, kazar da ta raina hadari idan ruwa ya kai ta baranda yake nan.
Ya ta fake ba ruwanta.
To amma da me yasa ta raina hadarin, Alhaji Garba?
A'a, ai shi raina hadiri ma ganganci ne a gurin kaza.
Shi yasa nake cewa ka gaya wa Abba gaskiya, kai ya raina maganar Kwankwaso tunda ya ce baya so a tafi.
Ai hi Abba ba fa ya faɗa da kowa ko bai ce dole ai kaza ba, amma dai mafita abin nema ne gurin Abba. Abba ko bai dawo APC ba, ba zai yi NNPP ba.
Alhaji Garba, mai saurin kai labari wani lokaci yakan manta da saƙon da za ya faɗa, ka san da haka?
Eh, haka ne Kabiru.
Gudu da yawa ba a tsira, ka ku gudun da ba za ka kai baya sunansa.
Kwanciya ta fi, Kabiru.
To ka ga Abba ya kwanta a gidan Kwankwaso kai ya fara haura gada.
Abba ka kwanta a gidan gwamnati, kar ka zauna a hiririta.
Eh.
Eh, ka yi da gaske ka sake jam'iyya, domin jam'iyya ta kamata ƙasa ta jiya mai gidanka kunne ta ce ba za ba yi takarar shugaban ƙasa ba.
To Mareka jihar Bauchi, ka san jiya mun ba da bayani akan Sanata Shehu Buba.
Shehu Buba na kowa.
Yanzu haka ba bohol guda 40 ya sake bayarwa, an turo sako daga Bauchi.
Ai taro ne na wannan sabuwar shekara da ya yi. Ya ce to daidai kun san da alkhairi nake yawo ba da tsiya ba, suka ce mun shaida, mu ne shaida. Ya ce to bayan masallatai za mu kaddamar da sabon masallacin Juma'a, kuma zancen rijiya da muna yawon kamfayar kun tuna? Suka ce mun tuna. Ya ce to nan kuka zo muna magana akwai wani wani shi ya ce akwai buƙatar ruwan sha, an yi haka? Suka ce an yi haka. Ya ce to ga rijiya guda 40 a raba ta guri guri.
Alhaji Garba, wannan rijiyoyin ba a takarda ba ne kuma?
Za mu kai ta kunji kaza, za mu kai ta kunji kaza. Ga abu a gaban jama'a, gaban jama'a kuma ni.
Ɗan siyasa idan aka ce zaɓe ya taho ba abin da ba zai faɗa ba domin neman nasara.
To ai irin su muke so mu a siyasa ai.
A ringa ba ku labarin roman jaɓa.
Kaga shi maganan ma da yi a gurin barin maka da an gama albishir ɗin Shehu Buba Kabiru.
To.
Ya ce mutane kun tuna? Suka ce mun tuna. Ya ce to alƙawari na ɗauka gashi na cika, suka ce Allah ji kan iyayenka Shehu Buba. Ya ce amin.
Wato a faɗa a cika sai ɗan kunya.
Sai ɗan kunya. Ya ce magana ta gaba. A cikin bayanin nan da muka yi da ku akwai magana da muka yi akan gyare-gyaren makarantu, ɓangaren noma da kiwo, suka ce yayi haka ne. Ya ce to na tanade ku. Ya ce kuma ku sani yanzu ma a nan kun rubuto wata takarda da ta kuna neman transformer ko? Suka ce yes. Bayan transformer da wani waye aka yi lissafin miliyan 17, ya ce to yanzu zan bayar, yanzu zan bayar. Aka yi ihu, aka yi wa Annabi salati. Bayan haka Kabiru.
Na'am.
Shehu Buba ya ce alkawari ɗan siyasa in ya ɗauka ya dawo bai cika muku ba ku ɗau madaki.
Eh, a da kiwa.
Idan kuma ya cika ku saka masa da abin da ya zo da shi.
Ina jin yana da wani da suke dabi ne a yankin shi baya wa mutane abin da yake so a mai rajan ko.
Yo Shehu Buba ya wuce kai PDP kar? Ai ya gama da PDP a Bauchi a kuma shi fa zai fito ma gwamnati ake ku duba ina Shehu Buba ya bi.
Ina kallon mu aje Bauchi mu dawo Kano gidan Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Sanata mai dubun ta arziki. Ai shi
Honorable Shitu Madaki Kunci ya turo mana sako.
To.
Kimanin mutane 25,000 daga watan Fabrairu na wannan shekara zuwa shekara ta baɗi mai girma Sanata Barau zai tallafa.
To saboda a kawo wannan za a kayar. Mutumin Najeriya, ka san Kwankwaso ya taɓa wata magana a jihar Kano, yanzu nake ganin abin da ya faɗa. Ya ce Kano ai in ma ɗan iska ne, wanda bai kazo, in ma ɗan iska ne ka zo Kano ga hinan gundun gundun gasu.
Ai da ma ban maka bayanin abin da za a yi ba.
Eh, to.
Naira 100,000 ga mutane 100 a kowace ƙaramar hukuma a Kano ta Arewa a tsawon shekara guda.
Local government 13.
Motoci guda 130, zizan zinari raɗa-raɗa ba gyara 'yan kwatano ba.
Kabiru, wannan shine fa kusan karo na 20 da yi.
Sai baburan hawa guda 1,000 ga 'yan acaɓa, hidimastoci, malamai, ɗalibai da sauran rukunin al'umma.
Allah sarki Barau.
Injin markaɗe guda 1,300.
Allah sarki.
Ɗakunan ɗinki 1,300.
Gaske.
Kekunan hawa guda 1,300 saboda ɗalibai 'yan Kano ta Arewa.
Gaske.
Injinan taliya da buhun fulawa guda 1,300 a Kano ta Arewa.
Aljanna ba ki da
Yin firiza guda 1,300 su ma za a raba.
Ka ji gaskiya.
Za kuma a bada jasi jasi ga kulab har 1,950 da a Kano ta Arewa.
Ka ji Kabiru.
Na'am.
Ka ji dalilin da yasa muke tallan Barau. Kano sai Barau.
Eh.
Kano sai Barau, Kano ta Barauci. Ka ji gaskiya, Kabiru.
To ya labarin 'yan uku gidan mugunta masu ganin cewa sai sun kai shi ƙasa? Na'am.
Allah sarki, a wuta muka gansu, a wuta za mu basu, wai yaro ya raka ɗan uwansa gida. Kana ta Kabiru.
Eh.
Ne na tarewa Barau faɗa, Allah ne zai tarewa Barau faɗa.
Ce suna ɓata a kansu lokaci ne, duk wani gada da za su haƙa a banza su za su faɗa.
Wallahi Barau ya fi ƙarfin maƙiyi. In dai maƙiyin Barau ne kai, to a Kano ka sha ruwa ka kwanta kai wa Annabi salati ka koma da kan daidai.
To ai sun ce su taka masa sun aje naira sun fi ƙarfin biɗa alfarma.
To ai nairar shi ba rasa ta yi ba, amma al'umma ne suke karɓa. Ka san haka Annabi yayi ko? Ka san asali ai shi manzon Allah ba talaka bane.
Gaskiya.
Da Allah ya bai sai ya ce to ina masu babu.
Ai shi ne na ce a gaya masa da zai ɗau shawara ya samu katuwa akwati ya bada wasiya in ya mutu daddalolinsa a tara abin ne shi da su.
A'a, ai shi ba kafiri bane, ba Yahude bane.
To.
Mu abin da zamu faɗa kawai, Allah ka saka.
To ka san da wanda nake?
A'a yau ko da wa kake ma ba bawan Allah bane shi Kabiru. In kace za ka rama abin da ake ma sai ka waye gari kana tsakiyar wuta ba.
Aka ce wata rana an taɓa mai labarin makara ce ka ƙara zuwa gidansa.
Haka aka yi, to ina ruwanka da wannan, dole zai shige ta ko? Ai ba za ka yi dariya ba sai ran da aka saka shi a ciki kana raye.
Na baba, na baba.
In ka ga kansa kamar aka ce to suwa na da yau an gamu, wai dan Fulani zai raka tsoho makabarta. Eh, ita sai da na ce kai ya je maka. Allah baka je gurin sa ba ma aka ƙare.
Na baba, na baba.
Wannan duniya Kabiru ba ta mai haƙuri ba ce. Barau sannu Barau, sannu Barau, to Barau ka jira Allah zaka ga sakamako Barau. Ba ka riga ka yi naka ba.